Wato Sardaunan Maula ya yi alkawari ga wannan tambayoyin 100 da ya yi. Ya ce in dai aka ansa su, duk da cewa shi tambayoyin yakan ambaci cewa yana yi ma 'yan ƙalaƙato. To amma tun da ya ce dai wanda suka ce Ƙur'ani, to wannan abun dole ya shafe mu. Ƙalaƙato mun san suna ne na sharri da yake mana, amma tun da shi mun san mu yake nufi amma ba sunan mu ba ne, za mu ansa mashi tambayoyin. Amma bari ku ji alkawarin da ya yi akan tambaye.
Tambayoyin nan guda 100, ban ce su ansa duka ba. Idan suka iya ansa mun tambaya kwara ɗaya tallin a cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato. Kuma na san in zan shiga zan samu yan rakiya. Akwai yan rakiya ko babu? Duk wanda yana cikin yan rakiya ya ce Allahu Akbar. To ku yan Kala Kato, ga hanya mai sauƙi da za ku samu jama'a. Tambayoyi guda 100 kuma ɗaya kaɗai za ku ansa, ban ce ku ansa biyu ba.
To saboda haka ka ce 'yan Kala Kato ba sunan mu ba ne, amma tun da ka ce wanda suka ce Qur'ani, saboda haka za mu baka amsoshin nan guda 100. Amma ku sani yana da take, ɗan akuya ya je barbara Ya dawo da ciki, shine taken wannan amsa tambayoyi.
Ya dawo da ciki.
Dan muna kammala wannan guda 100n, to kuma za mu maido hadisan nan guda 10, shi kuma dole sai ya ansa su.
Ƙwarai ku.
Hadisan nan guda 10, tun da suka ce ai hadisi yana fassara Ƙur'ani ne, to muna kammala 100 ranar Alhamis, to Lahadi in Allah ya kai mu sai mu maido waɗannan hadisai guda 10.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wajibi ne kowace tambaya ɗaya kenan, tunda kai 100 ne aka ansa, za a ansa maka. Kenan kai kowace 100 kwara ɗaya za a baka.
Ƙwarai ku.
Kowace 10 tana da tambaya ɗaya, ba shine tambaya 10 ba? To hadisai ne guda 10, biyar cikin Bukhari, biyar cikin Muslim. Dole kowane hadisi sai ka kawo ayar da ya fassara, tunda kun ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana linnasi. Kun ce wannan ayar tana nufin su hadisan nan suna fassara Qur'ani ne. Saboda haka ba inda za a samu bayanin su ayoyin sai cikin Bukhari da Muslim, shi ke bayyana ayoyi. To shine sai mu ɗauko hadisi biyar cikin Bukhari, sai a gwada mana ayoyin da wannan hadisi suka fassara.
Ƙwarai ku.
Sai a ɗauko hadisi biyar cikin Muslim, a ɗauko Qur'ani, sai a gwada ayoyin. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu wannan tambayoyi 100 za mu ansa su cib da cib ranar Alhamis.
Insha Allah.
Amma na'am.
Insha Allah.
Insha Allahu. Amma take shine ɗan akuya ya je barbara Ya dawo da ciki.
ya dawo da ciki.
Saboda haka dole sai ka ansa kuma wannan hadisan guda 10. Kowanne ka kawo mai aya shi, tunda kun ce aya hadisi yake fassarawa, to kowane hadisi ɗaya sai an shiga Qur'ani an kawo aya shi, a ce to ai wannan hadisi kaga ayar da ya fassara nan. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka ran nan ba wai haka kawai zaka sha lalle ba ne kai tambaya 100 a baka wai amsa kyauta ka sha wannan ilimin kyauta, ƙarya kake yi. Dole sai ka amsa kai ma hadisi 10.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Alaramma,